'Yan kasuwan nan muna gode musu, muna jin daɗin su. Kowa muka ga ya shigo cikin kasuwanci yana son shi masana'anta ko shi ƙarfafa kasuwanci, ko da shawara ce ko da abi ne, mu muna maraba da shi. Domin kasuwanci tamkar jami'a yake. Sai ka isko jami'a mutum ya hi dubu, kowa sai ya je kwas ɗin da yake yi daban, yadda ilimin da Allah ya bashi daban, inda ya ƙware daban, ko inda zai neman sani.
Jama'a, barka da wannan lokacin da kuma kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV International da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa daga jihar Sokoto a Najeriya. An yaba gwamnatin jihar Sokoto a kan ƙoƙarin da take yi na bunƙasa fannin kasuwanci tare da taimakon al'umma a jihar. Shugaban 'yan kasuwa na jihar Sokoto, Alhaji Abubakar Cika Sarkin Gishiri, shine wannan a lokacin da tashar Amhar TV ke tattaunawa da shi a ofishinsa da ke jihar Sokoto. Shugaban 'yan kasuwar na jihar Sokoto, Alhaji Cika Sarkin Gishiri, ya yaba wa gwamna Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarin da yake yi da kuma hoɓɓasa ta ganin an ƙara ciyar da jihar nan a gaba. Ga dai cikakkiyar tattaunawar da muka yi da shi.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da waɗannan ni'imomi da ya yi mana, ya ji kokenmu da addu'o'inmu, ya taimaki al'umma, ya taimaki mu. Mutane bayan Allah ne, duk sanda suka ga musiba ko jarabawa ta zo suka mai da abu ga Allah, Allah zai musu mahita daban-daban. Yanzu ka ambaci har yanzu heto, ka ambaci har yanzu heto da dala duk suna nan yanda kamar suke, amma kuma ga sauƙi Allah ya kawo. Mun sha nanata ma al'umma cewa sauƙi Allah ka kawo shi, jaraba kuma lokacin da ya jarabi mutane idan suka koma ma Allah sai shi musu jin kai. Kowa na zargin 'yan kasuwa suna musibantar da mutane, suna wa mutane ba daidai ba, suna ɓoye kaya, suna ƙara ma kayayyaki kuɗi. Mun sha nanata wa mutane abin nan ba haka yake ba. Duk ɗan kasuwa na gari abin da ke so in ya sauka ya saida. Sai ka zo kasuwa sai ka isko sama da mutum 50 na sai da kayan sana'a guda. Kowa abin da yake son ya saida. Duk wanda ya tsananta ya tsada ba a sai gare shi. Ya yi tsada shi a bashi da tsada, sai a ce a biɗi wanda adda sauƙi a sai kaya da sauƙi gare shi. Don haka ba lahin 'yan kasuwa ba ne, mun sha nanata wa mutane, mutane na ganin muna kare 'yan kasuwa don mu muna 'yan kasuwa. To abin ba haka yake ba. Yau da Allah ya kawo sauƙi cikin al'umma, gashi ya bazu gare su. Kowa ya ga sauƙin da aka kawo kuma ya ga abin da kasuwa yake yi. In kasuwa da kansu sun sauke mu waɗannan kaya kuɗi. Wannan abin ban sha'awa ne. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'imomi da ya mana. Muna ƙara gode ma 'yan kasuwanmu da ya zama mutanen kirki ne, masu jin ƙan jama'a, masu son sauƙi ya samu. Don gashi an ga sauƙi ya samu. Godiya ɗaya kamata mu ci gaba da yi ga Allah. Bayan wannan muna ƙara kira ga al'ummarmu, musamman 'yan kasuwa su ma har yau wajiya masu sarrafa abin saisuwa irin masu tuwo, masu hura, masu ƙosai, masu doya, masu ƙananan sana'u waɗanda ake sarrafawa har kunu wanga na sha. Dama mun haɗu ba mu gamsu da yadda muka ga suna yi ba. Lokacin da kwanon shinkafa yake 4,000, lokacin da kwanon gero 2,000, yanda ake bada abincin na haka ake bada. Amma mun shiga mun haɗa kai da hukumar Hizba, domin ita hukuma ce wadda yake tana hani da abin ƙi, tana horo da alhairi. Mun haɗa kai da ita, mun yawata kasuwannin mu da gidajen abinci domin ganin mu idanunmu yadda 'yan kasuwa ke sai da waɗannan abinci lungu da saƙo cikin wannan jiha. Alhamdulillah, mun je mun jawo hankalinsu, mun ga yadda suka sai da abincin nan, mun ga waɗanda sun ka kyautata, mun ga waɗanda ba su yi nasiha ba. Waɗanda sun ka kyautata mun gode musu, waɗanda ba su kyautata ba mun kira gare su da su kyautata domin su yi rangwame ga al'umma. Muna miƙa godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Sokoto bisa ga wannan arzikin gwamna Alhaji Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, ɗan Sokoto kuma mai son Sokoto. Ya gudu yana kishin Sokoto. Ya yi ajandoji guda tara, alhamdulillah, ga sunan ɗaya bayan ɗaya ya cika. Yau kamar yadda ya bunƙasa harkar jihar Sokoto, ingancin mai da Sokoto sabuwar Sokoto, to idan muka diba ya mahi ajanda tara ya ƙara. To haka ake so. Abinda za a ɗiba in kana nihin yin abu 10 kace 5 za ka yi, idan dama ta bai ka kai 10 an san 5 kace, idan dama ta kai 10 an san ka ƙara kyautata. Muna godiya ga gwamnatin jihar Sokoto da abin da take yi na hunƙasa a Harkokin kasuwanci jihar Sokoto da kuma ayyuka daban-daban a wannan jiha.
Ko akwai wani mataki da kuke yunƙurin ɗauka ko kuma wata hanya da za a ƙara wayar da kansu, duba da sauƙi ne ake buƙata a cikin al'umma?
Ina son ka sani, kai ɗan jarida, ta tambaya da masu sauraron mu. Duk lokacin da an kai abu gyara, gyara sannu ya tahowa. Lokacin da ake son a yi gyara wani bi sai an sha wahala. Lokacin da ake son a yi gyara sai an sha wahala. Alhamdulillah, na faɗa maka mun tabbata wasu daga cikin mutanenmu sun yarda da abin da aka yi kuma sun kyauta. Wasu suna kan hanyar gyara. Har yanzu mun sake haɗawa da hukumar Hizba, ba da daɗewa ba za mu sake gewaya kasuwan mu jihar Sokoto mu ga halin da ke faruwa. Abin da yasa Hizba ta shigo ciki, ka san an ce ya maro ma'aro wayan hauna anil munkar, ko ba haka ba? Mu ƙungiya muke, su kuma hukuma ce. Ƙungiya iyaka ta tunatas, hukuma ko hukunci ta kai. Domin idan aka ce mutum ya yi ya ƙi ko ya bari ya ƙi bari, to hukuma ita ke shigowa. Ƙungiya ba ta iya kiran kowa ta yi mai hukunci, sai dai ta ja kuɗi. Amma hukuma in ta shigo, to tana tsaida abin da ba daidai ba, kuma in an kai ga hukunci ana iya yi. Amma muna baka tabbaci 'yan kasuwanmu masu jin nasiha ne, masu tsoron Allah, kuma suna da kirki, suna iya ƙoƙarinsu. Don haka za mu sake zagayawa a kasuwanmu mu ga shin abin nan ya game ko ina, shin kashi 80 muka samu cikin 100 ko kashi 50 ko kashi 40 ko mun samu 100 cikin 100, insha Allah.
Chairman, ana samun matasan 'yan kasuwa musamman waɗanda ke sana'o'i ɓangaren shafukan yanar gizo da kuma waɗanda ke ƙoƙarin gina ƙananan kamfanuka. A nan wani shawara kake da ita ga matasan 'yan kasuwa waɗanda ke ƙoƙarin ganin sun ƙara zaburwa a
'Yan kasuwan nan muna gode musu, muna jin daɗin su. Kowa muka ga ya shigo cikin kasuwanci yana son shi masana'anta ko shi ƙarfafa kasuwanci, ko da shawara ce ko da abi ne, mu muna maraba da shi. Domin kasuwanci tamkar jami'a yake. Sai ka isko jami'a mutum ya hidu, kowa sai ya je kwas ɗin da yake yi daban, yadda ilimin da Allah ya bashi daban, inda ya ƙware daban, ko inda zai neman sani. To muna godiya ga waɗannan 'yan kasuwa, kuma muna son su haɗa kai tare da mu domin neman shawara. Muna son kuma mu samu ci gaba matasa, domin mu yau shekaru sun tafi, abin da muke so matasa su zo nan gaba kaɗan su ne za su amsa kasuwanci. Idan baka iya ba, idan baka koya ba, ba za ka iya ba. Duk ka koya to za ka iya. To kuma duk ka iya za ka amfana, kuma wasu za su amfana. Mu abin da muke so kenan a kai. To abin da nake so ka sani, mu muna maraba da duk wani mutum ko wace jiha yake, arewa, kudu, yamma maso gabas, duk inda zai cikin Najeriya, in kasuwanci zai zo ingantacce don taimakon jihar Sokoto da 'yan kasuwar jihar Sokoto da taimakon kai ne da duk wasu za su shigowa a yi hulɗa ta kasuwanci, mu muna maraba da su. Da yawa 'yan kasuwanmu suna da kuɗi, amma wasu ba su karanci harkokin kamfuna ba. Sai mutum yanzu ya je ya tashi ya tafi Legas ko Kano ya je ya sau wani abu wanda in ka ji yawan abin da zai sauwa da kuɗin shi ya biya ya taho ya sayi, kaga ya sawo da yawa. To amma kamata ya yi wannan abu in ya haɗa da wani mutum ɗaya ko biyu sai su yi kamfani, amma babu ilimi a kai. Dole sai an ci gaba da wayar da kai. Muna iyakacin ƙoƙarinmu na ganin cewa mu wayar da kan mutane domin su fahimci abin da ake nufi kuma su yi abin da ake nufi domin samun cikakken nasara. Muna da tabbaci ga 'yan kasuwanmu za su yi iyaka abin da ya kamata a yi don ganin cewa sun ƙarfafa kamfuna sun shigo an yi da su. Duk abin da za ka faɗa mutum ko makaranta, to sai an gwada mai abin da zai yi ya iya sannan ya samu ilimi. Ai ka ga ko a karatu in ka zo allo za a baka daga basin min alas zuwa ƙasa, dan nan haka kai bakara. Idan baka je ka fara yin karatun nan a ƙasa ba, ba za ka iya iyawa ba. Don haka duk wani mutum da zai zo da wata jiha ko jiha ko wasu mutane, mu muna maraba da shi idan harkar kasuwanci ne, domin mun san zai samu alhairi, mu za mu samu, gwamnati kuma za ta samu bisa ga abin da take yi na ganin cewa an ci gaba da harkokin kasuwanci a wannan jiha. Su ƙananan 'yan kasuwa da a cikin gida, shawarar da zan ba su, su yi ƙoƙarin tallata hajojinsu. Talla ita ke kawo masayi. Duk abin da yanzu ka ambata cikin gidaje aka yi, abin da aka yi cikin gidaje ba kowa sani ba, amma in an hito ga kafafen watsa labaru aka sanas, kuma mutum ya hito ya sanaswa a cikin kasuwa, A biɗi wasu waɗanda a sananni suna iya sai da abin nan, a kai musu samfur a sai da musu, ai musu nasiha. Ta wannan gehe mutum zai rubuta wani abu a bajan kayan shi na ga inda yake yin su, ga garin da yake yin su, ga number waya ta, ga komi. Ta nan zai samu kwastoma ko ba ta gehen kasuwa ba, idan aka samu number shi ya inganta kayan shi, to maraba har gidan shi za a je ko a buga mai waya a zo a sai shi. Muna kira ga 'yan kasuwanmu na kowane gehe, manya da ƙanana da kinginsu, da su ba sashen kasuwanci goyon baya, kuma kowane gehe su ba da goyon baya kowane gehe, domin idan ba a taimaka ma ƙananan 'yan kasuwa ba da kinginsu, ba a ba da goyon baya ba, ba za a samu abin da ake so ba. Duk sanda mutum yake ƙarami, idan ba a bashi goyon baya ba zai zama babba ba. Babba shi ko in bai riƙa ƙanana ba, shi kuma kasuwanci shi ba zai girma ba. Komi kuɗinka, komi girmanka, komi yawan shekarunka, idan baka riƙa wasu ba, ka taimake su, ka sa ihlasi, ka yi don Allah, ka yi bari don Allah, kasuwancinka ba zai girma ba. Don za ka zamna kawai daga waɗanda ka sani kuke hulɗa. Amma idan ka kyautata, ka jawo hankalin mutane, ka inganta abin da kake saisuwa, kan mutunta shi, kan mutunta kwastomomin da ke saye gare ka, ka gane ko, ka yi musu hali na ƙwarai, sannan kasuwancin ka zai bunƙasa. Amma idan ka koma gefe guda ko kana da kuɗi, a'a, sai wanda nake so, sai su wani, sai su wani nake iya hulɗar su, kasuwancin ka za a san dai kana saida, amma ba za ka bunƙasa ba. Sannan duk mu sani cewa 'yan kasuwanmu mu sa kishi ga zukatanmu na yin kamfanin. Duk wanda ke sauka daga kamfani direct shina saida, sunan shi ɗan talla, in ba kamfani yake da shi ba. Mu sa kishi ga zukatanmu, kowane gefe kake, ka ci gaba da tattaunawa da 'yan uwanka, ya kamata mu yi kamfani, yaya ake kamfani, nawa ka iya kamfani, ina ne za mu samu hili mu yi kamfani, mutum nawa ya kamata. Ana iya samun mutum biyar su yi kamfani har zuwa mutum 10. Idan aka san amfani da alfanun da ke cikin kamfani, mutum ba zai taɓa zama ya zan dila kawai ba, ya ci gaba da zama dila. Don kamfani yanzu ana iya kila buga abu ɗaya ya zan ₦50 yake kasuwa, amma iya kashe ₦30 ko naira ma 25, wani bi riba rabi da rabi ake yi. To idan muka sa amfani, muka sa kishi a zukatanmu, kuma za mu iya insha Allah. Wannan alƙawarin da za mu yi musu ko kuma shawarar da za mu bai ko albishirin da za mu bai, duk sadda suka tashi suka tuntuɓe mu, za mu zamna da masana na gehen abin da suke so, tunda kasuwanci yana da yawa. Ko gehen wani gehe ne an ka ce ga abin da ake son a yi, ga huɓɓasa, ga mi, ga mi, idan aka zo za mu yi ƙoƙarin neman waɗanda suka sani, suka san wannan abu, suka iya shi, mu haɗa da su, mu zamna a yi mitin a ga ina ne za a don wannan matsala. Harkar kamfani ba ƙaramar matsala ba ce. Duk in za a yinta daga hili, location ɗin da za a bin nan da komi, dole sai an biɗi masana. Idan aka je aka yi kamfanin kaza gehen Kalambaina ko gehen More ko Ƙasarawa ko kuma wanga gehe na abin nan Dange da kinginsu, dole sai an ba da shawara. Kamfani kaza zai fi dacewa da wuri kaza don kaza don kaza. Idan ba a biɗi masana ba, ba za a gane ba. Don haka duk sanda aka zo da waɗannan abubuwa, za mu yi ƙoƙarin biɗar waɗanda suka san wannan abu, suka ƙware da wajen ba da hili, ingancin gina, samar da abubuwan da ake so duka na kamfani, injinmmuka, ina za a sawo su, nawa ne za a haɗawa, nawa ne za a samo wanda a consultant, wanda a wannan wurin, wanda ya ƙware daga buga kaya da sawo kaya da buga su da saishe su kowane gehe.
Shirin Duniyar Kasuwanci kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV International da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.